بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara taya mu murna ta kasancewa cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa domin gabatar da wannan ibada ta azumin watan Ramadan mai alfarma. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna cikin waɗanda za a kammala da su. Bayan kammalawar kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su kasance waɗannan da Allah zai karɓi ibadunsu. Allah ta'ala ka sa mu cikin masu dace a wannan wata. Ba tare da tsawaitawa ba, idan masu bibiyar mu ba su manta ba, mun tsaya ne a yayin da muke magana faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wato daga cikin siffofi na ma'abota taƙawa waɗanda aka kira da muttaqin, mun yi bayani faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi, sannan kuma Allah ya ce wa yuqimuna salat. Mataki na uku shine wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga cikin abin da muka ba su, muka azurta su da su, muka yi masu baiwa, muka yi masu tagomashi da shi, akwai buƙatar kuma su ma su taimaki wasu, su yi infaki, su ba da kyauta, su ba da taimako, su taimaki raunana, su taimaki marasa ƙarfi. Ina cikin wannan magana ne lokaci ya yi halinsa a jiya. To shine muka yi alkawari idan Allah ya ba mu yawancin rayuwa za mu ɗora a wannan jalasa ɗin. Wato ina magana ne akan wannan iskan da ke kaɗawa na azzalumai maƙiya marasa imani waɗanda aka kira da mahukunta a ƙasashenmu. Waɗannan ƙasashe al'umma ma damar suna tadabburi cikin al'amuran rayuwa za su gane Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da ya taƙaita mana na ni'ima a cikin waɗannan ƙasashe. Ya ba mu ƙarfin ruwan sama, ya ba mu ruwan ƙasa, ya ba mu ma'adanai waɗanda hatta su mahukunta ba su san adadin waɗannan ma'adanan ba. Amma maƙiya azzalumai, yaran ƙasashen waje, yaran kafircin duniya, yaran Yahudu da Nasara sun zo an haɗa baki da su an talauta al'ummar waɗannan ƙasashe ko wannan yanki. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da komi da komi, waɗanda za ka ga akwai ƙasashe da yawa suna rayuwa cikin jin daɗi, Allah bai ba su abin da ya ba mu ba, sai dai ya musu baiwa da la aƙalla mutane masu mulkarsu masu kishin wannan yanki nasu da wannan ƙasashe. To amma mu saboda fanɗararru fasikai azzalumai waɗanda ba sa tausan kawukansu, ba sa tausan ƙasar, ba sa kishin ƙasar, ba sa kishin al'ummar ƙasar, sai su kwashe dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu su kai zuwa ga wasu ƙasashe su kimshe. Sun sace daga nan, sun talauta 'yan uwansu da abokan arzikinsu da ƙasarsu, sun kai wata ƙasa su domin su gina ta, saboda kawai garad ba'am na wannan rayuwar ta duniya. Shi yasa wannan idan muka zo a rabe-rabe na rayuwa Za mu tsaya sosai mu yi magana akan nau'in irin wannan wace irin rayuwa ce. Saboda haka ya kai ɗan uwana, ya ke ‘yar uwata wadda kike biye da ni ko kake biye da ni a cikin wannan shiri, nasiha ce zuwa gare ni da kai da ke akan ku tausaya wa al'umma. Idan Allah subhanahu wata'ala ya baka, ka yi ƙoƙari cikin ni'imar da Allah ya baka ka ciran ma wani, shi ma ka rage mashi raɗaɗi na rayuwa da yake ciki. Shine Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga cikin abin da ba cewa yaka kwashe ba, wa mimma, daga cikin abin da muka ba ku, muka azurta ku da shi, to ku yi infaki, ku yi kyauta, ku yi taimako ma wasu daga cikin bayina, in ji Allah subhanahu wata'ala. Mutane na cikin yanayi, ya al'umma, mutane na cikin yanayi. Za ka ga wasu malamai, malaman addini, amma saboda ba su cikin wannan simfin na masu taƙawa sun fita. Za ga malamin addini ya tara miliyoyin nairori, shi kaɗai yake ci sai iyalin shi. Shi kaɗai malami ya mallaki gomomin gidaje, shi kaɗai malami na addini wanda yake shiryar da mutane, shi kaɗai ya mallaki gidaje. Akwai malaman da labarurrukan da ke zo mana ma ba su ma san adadin gidajensu ba da suka mallaka, saboda tsabar sun shagaltu da duniya, sun kauce, sun ɗoru daga waccan ayat da Allah ke cewa ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Kawai zahiran hayatid duniya suka sani. Wahum anil akhirati hum gafilun, sun gafala daga rayuwar lahira. Ya'lamuna zahiran min alhayatid duniya, saboda a wanda suka ɗauka ita wannan rayuwar ta duniya ita kaɗai ce rayuwa. Malamin addini ya kira kanshi malami, amma saboda bai gane addinin ba, shi kaɗai ya tara dukiya wadda ga makwabtan shi suna cikin yunwa, ba ma makwabtan shi ba, almajiran da suke zuwa suna ɗauka karatu wurin shi suna kwance cikin yunwa. Ɗaya daga cikin abin takaici nasu ma yake so su ba su. Muna da waɗannan malaman birjik a cikin ƙasashen mu, muna rayuwa da su, marasa imani, marasa tausayi. Me ya kawo haka? Saboda sun gafala, sun mance akwai wata rana da za ta zo yanzu yanzu, ko an jima ko gobe Allah zai kwashe su. Saboda haka ba mama wai magana masu kuɗi ba, waɗanda mafiyansu ba sun biya addini ba ne, ba sun karanta addini ba ne, amma su yi taimako ma al'umma ba za su yi ba. Su waɗannan wanda suka karanta addini, to ina ga masu kuɗi? Wasu sun tara kuɗin ma ta hanyar haram, wasu sun saci dukiya ne na al'umma ta gwamnati, wasu sun yi tsafi, sun kashe, sun zubar da jini, sannan dukiya suka tara. To yaushe kake tsammani waɗannan mutane su yi taimako? Wani sai ya yi fasikanci sannan zai tara dukiya, wata sai ta bayar da mutuncinta, sai ta sayar da mutuncinta sannan za ta samu dukiyar. Yaushe kake tsammani wannan zai baka? Idan ma ya baka, a bisa ya zai yi, don kada mutane su riƙa zargin shi cewa ba ya yi. Rashin imani sai karuwa yake cikin al'umma. Kana ji kana gani, mutum na karanta Alƙur'ani, ana karanta mishi, ana fassara mishi kowane lokaci, amma mutane muna ta gafala, kowane lokaci muna gafala. Zaga mutum lokaci guda Allah zai ɗauki rayuwar shi, wannan rayuwar shi kenan ta ƙare. Abin da ya bari ba da shi za a kai shi ba, inda za a rufe shi. Wani tun daga sannan mara da aka rufe shi an daɗe ana tuna shekara guda, wani sati guda, wani kwana 3, shi kenan. Daga nan 'ya'yan shi ma da ya haifa za su shiga cikin rigima ta gado, ai ta rigima. Wasu daga sannan kawukan su rabu har abada, rayuwa rabuwa ta har abada.
Wasu daga ran nan sun ɓata, wasu daga ran nan ma za su samu hatta kisa, hatta kashe-kashen juna a cikin family za a iya samu. Zumunci zai yanke saboda abin da ka tara ka tafi ka bari, baka taimaki kowa da shi ba, gashi 'ya'yanka ma suna ja maka musiba da shi. Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. To da kuna ganewa ko da muna ganewa, to da mun taimaki kanmu. Wannan tagomashi da Allah ya mana, mu taimaki wasu, mu gina rayuwar wasu. Akwai 'ya'yan talakawa bila adad waɗanda ba sa iya zuwa makaranta. Akwai 'ya'yan talakawa bila adad wanda ba sa iya cin abinci sau uku a rana. Akwai 'ya'yan talakawa bila adad yanzu sallah take neman ta zo, ba su da suturar da za su sa, ba su da takalmin da za su sanya, ba abincin da za a ci a buɗe baki, ba abincin da za a ci a sahur. Ina za mu da wannan rayuwa? Yaushe ne muke buƙatar taimako daga Ubangiji? Yaushe ne muke buƙata albarka daga Allah subhanahu wa ta'ala? Ya kai ɗan uwa, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abinda muka azurta ku, daga cikin abinda muka azurta ku, ku yi taimako. Unguwarku, unguwar da kake rayuwa, unguwar da kuke rayuwa, hanyar ruwa ta hana mutane sakat, sauro ya damu mutane. Ashe ba za ka iya zuwa wannan daga ciki abin da Allah ya azurta ka da shi ba, ka ɗiba a gyara hanyar ruwa, tunda gwamnati ta zama ga yadda ta zama, a yi ma mutane feshin maganin sauro, a kiyaye su, a kiyaye yara daga kamuwa da cututtuka na zamani. Kai saboda kana da kuɗin da zaka sai AC, kana da kuɗin da zaka sa fanka, kana da kuɗin da zaka buga net a ko'ina, sauro ba zai iya shiga gidanka ba. Mai gadin da ke maka gadi ma ɗakin shi baka iya wadatar da shi ba a cikin gidanka, saboda kai kaɗai ka ɗauka Allah ya halitta za ka yi rayuwa. Kuma so kake yi gobe ka mutu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka a cikin muttaqin ko kuma ya baka aljanna. Mu kalli alƙur'ani tun daga farkon shi har ƙarshen shi, in man da wuri ɗaya, duk inda Allah zai fara cewa yake Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim. Me yasa ba za mu kalli alƙur'ani ya zama mana abin koyi ba? Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim, in man da sura ɗaya da Allah ya cire wannan imtiyazin gare ta. Me yasa ba za ka zama rahim ga abokan zamanka ba? Me yasa ba za ka zama rahim ga waɗanda kake rayuwa da su ba? Me yasa ba za ka zama rahim ga halittar da Allah ya halitta a tare da kai? Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad karramna bani Adam. Tabbas mun girmama bani Adam, mun girmama ɗan Adam. Allah ya yi takrimin ɗan Adam. Wajibinka ne ka girmama ɗan Adam, duk baiwar da Allah ya baka. To Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Idan fa kana son ka shiga jerin cikin waɗannan da aka kira da muttaqin. Abu na gaba da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana shine a cikin siffofin nan da ya kawo na muttaqin, ko kuma suwaye muttaqin, suwaye zaka gane su zama su ne muttaqin, kai gurin ka zama cikin su, su ne Allah ya ce alladhina yu'minuna bima unzila ilayka. Bayan ka yi imani da alladhina yu'minuna bima unzila ilayka, ka yi imani da cewa da gaibu, sannan da kana ka yi imani da tsaye da sallah, sannan kana taimakon bayi, to kuma sai Allah ya ce mataki na gaba shine alladhina yu'minuna bima unzila ilayka, shine alqur'ani. Su ne waɗanda suke imani da abin da muka saukar zuwa gare ka, shine alqur'ani. Alqur'ani, alqur'ani, alqur'ani. Shi yasa manzon Allah da ya tashi tafiya bai yi wasa ba, bai yi ƙasa gwiwa ba, saboda takmilin rasala shi ce. Ya ce inni tarikun fikum thaqalain, ni Na bar muku abubuwa guda biyu masu nauyi, ɗayansu ya fi ɗaya nauyi. Fa in tamassaktum bihima lan tadillu, idan kuka yi riko da su waɗannan abubuwan ba za ku ɓata ba. Kitaballah wa itrati ahla bait, littafin Allah da iyalan gidan manzan Allah, alƙur'ani. Sai ka yi imani ga alƙur'ani, shi alƙur'ani shi zai nuna maka itira, su ne Ahlul Bait alaihim salatu wassalam. To wannan ma dai ma'al'asab lokaci ya riske mu, shi ma za mu faɗaɗa magana a cikin tafiya na zama na gaba idan Allah ya sa muna da rai, muna da lafiya, ya kuma ara mana lokaci, za mu ɗora insha Allahul azim. A nan nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance tare da mu, ya albarkaci rayuwarmu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya zaɓe mu cikin waɗanda za su dace a cikin wannan Ramadan. Wassalamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.